Baki ɗaya addu'a ce Allah na yi addu'a ina kamun kafa da addu'ar annabi, Allah kai mun biya mun buƙata kaza. Billahi allazi zaka sha mamaki. Wani wurdi da zaka yi ta yi kai ta fama idan kai, wallahi duk ka wahalar da kanka. Ɗauko addu'ar da annabi yayi Allah ya karɓa masa, ka raba taka da wurin ka ga yadda ake yi. Wannan abun na gan shi, na ji shi, na ga an yi amfani da shi da dama, kuma a wurin maulidin nan a nan ake ɗan tsuntsunto irin waɗannan daidai channel channel ɗin, wannan kafa kafar da ake samu a ribaci irin wannan. Idan ka dawo duk ka ce kai baka je ka samu ba, ka je ka shiga cikin salatai, duk wani salati wanda ka ji an ce wannan salatin yana kawo farala kaza, ka lura da kyau abin da aka gaya wa annabi ne a cikin salatin tasirin sa yake zuwa. Sai mutum ya shiga cikin wani hali, dan shi ne fa abin da waliyai suka yi mu ba mu gane ba. A ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, an fa gama salatin. Yanzu kai ne zaka juya ka tato me kake so ka tato a cikin salatin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, sai ka ce salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afati. Shi salatin fa da nace kai, irin salatin da kake tseratar da mu daga wannan salatin, daga dukkanin wasu tashe-tashen hankula da dukkanin waɗansu abubuwa na tsoro. Wata qadila biha jami'al hajati, albarka wannan salatin Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu. Wa biha min jami'is sayyi'ati. Wannan jama'a an gano kuwa, shi ka gama samo crude oil din Allah shine salatin annabi, sai dai kai ta tatowa. Wa biha min jami'is sayyi'ati wa tarfa'una biha ala darajati wa tuballighuna biha aqsal gayati min jami'il khairati bil hayati wa ba'da. Wannan dukkan su Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ce kake ta juyawa. Kun ga a nan ake samuwa. Idan ka ce mutum so yake samu wata daraja, ya samu ɗaukaka, ya zama babban waliyi, abin da zaka ɗauka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi, me ka ambato, haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Billahi allazi duk in an taru ba za a iya ture ka ba. Shi salatin salatul fati saboda ya ambaci haqqa qadarihi sai ya zama an kasa ture shi. Wanda ya riƙe shi ma ya mai da shi aikinsa, shi ma ba zai turu ba. Wannan duk ba a samun irin wannan salo, wannan dama, sai an zo wajen maulidi an tsaya an karanta ake samun irin waɗannan abubuwa. Na ga mutumin da wallahi in ka kalle shi haka mummuna ne, ya je ya samu wani malami a nan cikin gari, sai ce malam ni dai abin da yake damuna muni, duk gidanmu haka muke, an ce na ma fi kowa kama da kakana, duk inda na shiga mutane murtuke mun suke yi, babu wata hanya da za a bi Allah ya canza ni. Ya ce kamar ya canza ka bayan ya ce ni dai an ce komai aka roƙi Allah, Allah yana ansa, ni dai wannan munin ne ba na so. Sai ce to bari in baka salati, je ka ka ɗauka ai ta rubuta maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibil husni wal jamali. Billahi allazi da yaje sai da ya samu shekara ɗaya kullum ban san adadin da ake rubuta masa ba. Sai gashi ya dawo ba a ganin munin kuma ba canza shi aka yi ba. Yana nan amma kowa da ya kalle shi zai ga kuma wai wani da fa baka da kyan, kaga yanzu kaya suna maka kyau, da in ka sa ma ba sa maka kyau, kai wani ka iya shiga. Akwai wanda ya faɗa ce ai ni na yadda zan iya zama ɗan binni tun da wani na ga yanzu kwalliya tana masa kyau, to ni ma za ta yi min kyau. Kuma sirrin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu sahibul husn wal jamali. Idan an ce kana samun wato kuɗi, kuɗin sai sun tafi, sai an samu da ƙyar wasu su zo. Malamai cewa suka je ka ɗauki Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan mawsulatan bil mazidi. Sarkin Kano da ya rasu, Alhaji Ado Bayero, Allah ya ƙara masa rahama. An ce lokacin zamanin tun babansa yana rayu, sun ce zamanin sarki su Halifa Sunusi, buƙata ce ta kama shi rasa yadda zai, kuma baya so ya je, ga buƙatar tana da girma kuma shi ba zai iya biya wa kansa ba. Wani mutum ya samu a nan cikin gari, ya je gaya masa bukatarsa, kuma so ke malamin ya bashi sirrin da zai sha. Wallahi salati ya bashi. Ni malamin da yake gaya mu dattijo ne, ya ce shi gabansa malamin malamin waɗanda yake bai ba da sirrin yake gaya masa. Ya ce salatan tuna jina ya bashi, ya ce je ka kullum ka je ka yi ƙafa 1000 da izini na, buƙatar ka za ta biya.
Ya ce Ado Bayero je ya ɗauki kullum sai ya yi ƙafa 1000, kullum sai ya yi ƙafa 1000, kullum har buƙatar nan ta biya. Da ya ji daɗi sai bai tsaya ba, ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yi. Duk da haka dai ya ji bai tsaya ba, sai da ya shekara guda duk buƙatarsa ta biya, an masa kaza, an masa kaza, an mai alƙawari kaza, buƙata kaza ta biya. Kawai rannan sai da ya shekara sai ya so kaya sababbi ɗinkakku irin nasu na sarauta, sai ya je ya sallama da malamin. Sai ce, Allah shiga gafarta malam, na zo wajen ka. Ci an sannu da zuwa, kaza kaza, wane ya akai? Ce ai bare da na zo akan buƙatar nan tawa ka bani wannan salatin ka ce in je in yi, da na rinka yin sa buƙata ta ta biya, ban daina ba har sai wannan yau shekara ɗaya ban yi bashin ko kwana ɗaya ba. Malam ya ce tsakaninka da Allah? Ya ce Allah. Ya ce to ko sai ka yi sarauta ka daɗe. Shi salatin har ya fi ƙarfin iya buƙatar lokacin. Irin wannan duk an sani. Sun haka a wajen maulidin annabi ne ake samun irin waɗannan abubuwan, ake samun irin waɗannan mukaman, ake samun irin waɗannan darajojin. Idan muka ce mutum kana da ɗaɗan yana fama da guraguran baki, an rasa yadda za a yi, a ka kawalar da kanka, ka ɗauko duk wani fasali da yake bayanin fasahatul lisanin annabi ka wanke ka riƙa ba yaron ka gani. Billahi lazi sai ya fi duk masu tajwidin nan ya tajwidi. Idan kuma ka kai shi makarantar boko, wasu wasu ɗinsa ne sai ya fi na sauran. Wannan salo idan ka biyo shi to yana daga cikin alheri da falala ta samu da ake samunta a wajen maulidi. Sannan wata babbar falala wadda take ita ce muhimmi shine idan ana sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam, to sanda ake sifanta shi zuciyarka tana halarto shi. Wannan halartowar da kake yi, to ko a wannan halartowar baka isa ka halarto wani manzon Allah ba, domin babu waninsa. Shedan ba zai shigo ma ta wannan zuciyar yayi ma kama da annabi ba, ka riƙa raya wani abu daban. A'a, duk ko shi ka ambato, shi ɗin ka ambato. Kuma a san da ka halarto shi, duk abin da ka faɗa wa Allah karɓa zai. Ba wani abu ba ne da yake sa waliyai kaga suna ta nuna karama, sai sun yi fana'i, sun ƙare, sun nemi kansu sun rasa cikin annabi. To a lokacin ba suna kan wani ne tuwokin downloading kawai za su rinka yi, da sun ce abu kaza yiwuwa zai, da sun ba kaza yiwuwa zai. Ba komawa wali yake ce to ni wali ne zan yi karama, a'a, sai an neme ka an rasa ka ɓace. Kamar yadda shi yake fala khadirun lil qalbi illa Muhammadu, ko zuciyar ta babu abin da yake ɗarsawa sai annabi Muhammadu. Wa ma in yara ra'i siwahu wala kaza. Yace ko mai gani ya ga wani ba abin da zai gani, to a daidai lokacin da yake ganin kansa a wannan matakin, to duk abin da ya faɗa zai yi. In kuntu kun ya kun bila taswifi ɗin nan, a lokacin ya hau kan matakin da ba kowa yake kala, shi ma babu shi, annabin kawai ya gani. To idan aka samanta ma annabi kaga haka, sai kaga duk abin da ka faɗa ya yi, sai ka ji duk abin da ka roƙa Allah ya baka. Misali a ce annabi sallallahu alaihi wasallama fakman mufakhaman, mai kwarjini ne shi a ido, annabi mai kwarjini ne shi a cikin zuciya. Sannan fuskarsa tana kyalkyali irin kyalkyalin wata daren 14. Duk wanda ake cewa gajere, annabi ya fi shi tsawo. Wanda ake cewa dogo zankalale, annabi shi kuma bai kai shi ba. Yana da daidaitacciyar tsayuwa, yana da cikakken gashin kai sallallahu alaihi wasallam, irin gashin nan da za ka ga kamar an je an mai salon, to salon din na Allah ne. Idan ya ajiye gashinsa sallallahu alaihi wasallama, ya bar nan na dama ya sako, na hagu ya sako, to yana wucewa har wajen lagwai-lagwai ɗin kunnuwansa ɗin nan, yana cike masa inda kunnuwansa suke sallallahu alaihi wasallam. Yana da yalwataccen goshi, goshi mai cikakkiyar tsoka, ba goshi ramamme ba, tare da ba baya da naɗe-naɗen nan na cikin goshi da za a ga mafi yawancin Larabawa suna yin shi, annabi nashi tas yake. Sannan yana da cikakkiyar gira sallallahu alaihi wasallama mai kyau, da ta taso ta daman nan siririya a tsakiyar ta sai ta yi kauri, lokacin da za ta ƙare sai ta ɗan sirance, sai ta hagu ta kama. Wa yahsibuhu man lam yata'ammalu ashamma, wanda ma bai tsaya ya lura ba sai ya zaci a haɗe take. Ina yana da maɗaukakin karan hanci, shine cewa ya hasibu man lam yata'ammalu ashamma, wanda bai tsaya ya lura da karan hancin annabi ba sai ya zaci dogon karan hanci, ya ce a lahu nurun ya nuru, wani haske ne yake ɗaukaka shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kwaye idan safara ce tas wajen farin, bakin bakin kiri mai kirin, sai wani ratsin wata jarjijiya da ta gifta kai ka ce zinari.
Idan ya yi haka ya kyafta irin magyaftan nan, gashin nan da ake sawa wanda suke na magyaftan ido, wallahi Annabi daɗin kallo ne da shi. Idan ya ba da la yana ɗaga idon nan, ai na san kowa ya halarto idon ko sanda yake buɗa shi yana kyafta shi, wannan an kasa ganewa sanda ya rufe ya fi kyau ko sanda ya buɗe ya fi kyau. Sannan yana da yalwataccen baki sallallahu alaihi wasallam. Idan yana magana kana kallon bakinsa sai ka rasa gane wani daɗi ne, daɗin kallon bakin nasa ne. Duk fasaha Balarabe yana sha'awar ya ga wanda sanda yake yin magana bakin yana kwatanta harafin kuma yana gane yadda ake fasaha, shine magana a ƙare ta ta gefen baki. Shi yasa ya ce yaftatihul kalama wa yahtimuhu bi ashdaqihi. Annabi yana buɗe zance amma yana gama shi ta gefen bakinsa saboda cikar fasaha. Haƙoransa farare ne tas. Sannan babu wani haƙorin Annabi da ya haɗu da wani. Kowane haƙorin Annabi wushirya ce tsakaninsa da ɗan uwan na sama da ƙasa. Wannan ne dalilin da yasa Annabi idan zai sha ruwa ba raba haƙoransa yake ba, haɗe su yake sha ruwa. To duk abin da ya zo sha a wajen shan nan, idan akwai wani abu da ba a so ya wuce, ba zai wuce saboda haƙoransa rariya suke yi. Idan ya buɗe haƙorin za a ga fal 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 jikin bango, kai ka ce ana irin tayar da wutan nan da ake wala fafal saboda kyalkyalin haƙoransa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da cikakken gashin gemu. Wato shi Annabi ba mai doguwar haɓa ba ne haka irin tamu, ba kuma mai gajeren haɓa ba ne ba irin wanda za a ce wani kutaye. Ka san in mutum ba ya da ƙiba da yawa sai a ce yana da doguwar fuska, mai ƙiba da yawa sai a ce yana da gajeren fuska. To shi ta Annabi tana tsakanin can da can, ita ba dogon can ba, ita ba gajeren can ba, saboda cikakken kyau an rasa da wata kalma za a sifanta ta. Duk sifantar da ka sifanta wa fuskar Annabi sai ka samu wani ya ce shi ba haka ya gani ba. Sannan gashin Annabi cikakke ne. Idan Annabi kana kallon sa haka ta fuska, to ba za ka ga gashin gemunsa ba saboda cikar gashinsa. Ta baya kuma yana da wani irin wuya, wajidu Rasulullahi yushbihu dumyatan inji Shehu, yana kama da wuyan da aka yi shi da zinare. Kai ba ka ce da tsoka da nama da kashi da dakashi aka yi wannan wuyan ba, kawai wani irin ajiya aka yi kamar zubi na zinare. Shi yasa Annabi idan ya juya, in ya fuskanto ka har kana kallonsa da kwarjinin nan, ba zai wuce ka bi shi ta baya sai ka manta kyan fuska can, yanzu kuma kyan bayan ne yake rudar ka. Yana da kyakkyawar kafaɗa sallallahu alaihi wasallam. Kafaɗun Annabi ba haka suka sako ƙasa kamar irin namu ba, ba ɗagawa can suka yi kamar na allo ba, masu cikakkun ka'ida ne da yadda yake yalwa ta halittar zaki mai kyau. Ka san Bature wai saboda yana so ya ga kafaɗar ta kyau sai an sa wannan shi wanda ake sassa wasu katifu ko ta ɗaya, shi na Annabi daga Allah ne. Sannan ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallama da cikinsa babu wanda ya taho ya baro wani, ƙirjin bai taho ya baro cikin ba, cikin bai taho ya baro ƙirjin ba. Sannan kirjinsa a cikin yake da nama, ba wanda za ka kalli ƙirji ba ne kana lissafa asusuwan haƙurƙura, ba dai na manzon Allah ba. Sannan ba ya da gashin ƙirji irin da yawan nan, a'a, wani ɗan gashi ne taso tun daga kan nan makoshin wuyansa har zuwa wajen cibinsa, kai ka ce aikin riga da ake yi in za a yi wa riga aiki irin na surfanin nan, to a haka ya tafi sar sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kafaɗarsa zuwa gwiwar hannunsa yana da cikakken damtse ne, damtse wanda ya daidai da halittar jikin nasa. Daga gwiwar hannu zuwa wuyan hannu, zira'in Annabi ya yi cikakkiyar ƙa'ida da dacewa da yanayin yadda dutsen yake da yanayin yadda jikin yake. Daga nan kafaɗar Annabi zuwa nan maɗaurar zani ta Annabi, to ya yi daidai da halitta da take daga maɗaurar zaninsa zuwa ƙafarsa. Akwai mutanen da za ka samu tun daga kafaɗarsu zuwa maɗaurar zaninsu ya fi tsawo, sai kafafun yan gajajeru irin Turkawa a ce masu ƙarfi ne. Akwai wanda za a ga su kuma a'a, kafafun ne suke da tsawo ɗan can saman kaɗan kamar Zabarmawa misali. To shi Annabi babu wani abu da ba aje shi a daidai shi ba. Daga nan maɗaurar zanin Annabi zuwa gwiwar Annabi, daga gwiwar Annabi zuwa idan sahun Annabi ya yi daidai da halittar jikinsa na sama, na komai ya zauna daidai yadda ake neman sa. Sannan tafin hannun Annabi yana da cikakken tafi, yalwataccen tafi hissan wa ma'ana, yana da zara-zaran 'yan yatsu.
Sai ka ƙura kalmar larabci wajen sifanta zarazaran yan yatsu don ka gano yatsun annabi, a ce sa'ilal adarabi, sa'ilal adarabi, sa'ilal adarabi. Sannan yatsun annabi shi wannan sababa shi ne ya fi tsawo, daga shi sai wannan yatsun na tsakiya. Shi annabi hannunsa ya tafi kamar irin yankan alƙalami jirge ɗin nan. Shi yasa za ka ji in yana lissafi yana ana wa kafilin yatimi ka hataini, da ni da wanda yake riƙe da maraya kamar haka. To wannan din shine annabi za fi tsawo, wancan kuma yana ɗan ƙasa da shi kaɗan. To annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi kafafunsa, ina irin inda in ka taɓo wato katako danshin nan, in ka taka siminti baya fitowa. Shi ma na annabi yana da wannan khumsanul akhmasaini, mai maɗankwarin maɗankwaran kafa guda biyu sallallahu alaihi wasallam. Yana da kafafunsa cikakku masu cikakkun nama. Jikin annabi sallallahu alaihi wasallam mai cikakken nama ne, mai haɗaɗɗen nama ne, ko ba mai sakakken nama ba. Idan yana tafiya kai ka ce daga kan tudu yake gangarowa, ko da ko tudun annabi zai hau. An kasa ganewa sanda ya taho ya fi kyau ko sanda ya wuce ya fi kyau. Na san daga wannan lissafin da ne kowa ya halarto annabi. To da ka halarto shi kuma sai ka kawo bukatunka. Wanda ya shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alheri. Yan wannan ƙungiya, albarka wannan sifantawa da muka yi ta annabi, Allah ka saka musu da alheri. Abinda ta suke nema Allah ka ba su. Hidiman nan da suka yi wa manzon Allah, hidiman nan da suka yi wa Allah, ka ƙara gaba da su, Allah ka ƙara gaba da su. Shehu Ibrahim yana cewa da mutum zai yi wa annabi hidima saboda soyayyar ka da annabi har ka kashe kanka, to baka ba da haƙƙin soyayyar ka ta annabi, domin kan naka bai isa ba. Duk wannan abin da aka yi, duk abin da za ka yi bai kai haƙƙin ita soyayya ba, ko za ka rasa ranka, in ji shehu. To saboda Allah ya ba su iko su yi ta hidima, su yi ta hidima, kuma Allah ka riƙe musu wannan soyayyar har gaban annabi. Duk bukatun su Allah ka biya musu. Sun kashe kuɗi, sun kashe kuɗi, Allah ka ba su kuɗi, Allah ka yalwata su, Allah ka ba su lafiya. Wannan ma abuci wannan gida, shi baban mu shehu malam babba, Allah ka saka masa da alheri, Allah ka saka mu albarkar sifan nan da muka sifanta ta annabi, Allah ka ƙara kusanta shi a annabi. Iyayen namu kuma da suke ciki su ma Allah ya ƙara.